To alhamdulillah jama'a, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, ya mayar wa ƙasar Lebanon martani, ya mayar wa shugaban ƙasar Lebanon martani a daidai lokacin da shugaban ƙasar Lebanon ya zafafa kalaman shi akan Iran, inda ya fito ya tabbatar wa ƙasar Iran cewa ka shugaba a ƙasar Iran ta fidda maganarta da kalamanta akan jamhuriyar akan ƙasar Lebanon, kuma yana tabbacin da cewa ƙasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, ƙasar Lebanon ƙasa ce mai 'yancin kanta, mai shugaban ƙasa, mai sojoji, mai komai. Bai kamata a ce ƙasar Iran tana da wani ɓangare ba ta zo ta sa baki akan ƙasar Lebanon. Ta bari idan ma sasancin za a yi, ita kanta ƙasar Lebanon ɗin ta yi sasanci da ƙasar mamaya ko kuma da ƙasar America. Inda ya fito ya tabbatar wa ƙasar Iran cewa ƙasar Lebanon fa ba fa ƙasar Iran ce ta siye ta da kuɗin ta ba, barantana ta yi mata iko. Ƙasar Lebanon ta 'yan Lebanon ce, saboda haka ba sa buƙatar Iran. Iran ta fice ta bar ƙasar Lebanon, ta fice ta bar maganar ƙasar Lebanon. Nan take, ba tare da ɓata lokaci ba, Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya ƙara mayarwa ƙasar Iran, ya ƙara mayarwa ƙasar Lebanon martani, inda ya ce tabbas ƙasar Lebanon ba mallakin Iran ba ce, kuma sannan ƙasar Lebanon ba Iran ce ta saye ta ba, ko ba ita take iko da ita ba. Yace da ƙasar Lebanon Iran ce take iko da ita, da yanzu babu wani hari ko ɗaya da ƙasar mamaya ko kuma ƙasar mamaya ta isa ta kai ƙasar Lebanon. Da yanzu babu wani yanki ko ɗaya da ƙasar mamaya ta mamaye a ƙasar Lebanon. Da yanzu ƙasar mamaya bata isa ta kai hari har ta kashe talakawa ba adadi ba, kuma ta kai hari babban birnin Beirut, babban birnin Beirut, birnin da ake ji da shi a ƙasar Lebanon, wanda a nan shugaban ƙasar yake gadara yake, a nan gwamnoni suke, a kai manya-manyan hare-hare wata ƙasa daban. Ya ce wallahi da ƙasar mamaya bata isa ta kai hari ko ɗaya ba. Sannan kuma da a ce ƙasar Iran ita take da iko da ƙasar Lebanon, da ba a isa a yi sasanci so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, a yi sasanci da su da ƙasar mamaya, amma ƙasar mamaya ta dinga karya yarjejeniya, tana kai manya-manyan hare-hare, tana kashe mutane 200, 300 a lokaci ɗaya bayan sasanci. Ya ce wallahi da ba ta isa ba. Kuma da bayan har-haren da ta kai, da ita kanta ƙasar mamaya ba ta isa ta kai hari kuma a ce babu wani jirgin sojoji na ƙasar Lebanon ko kuma wasu sojoji na ƙasar Lebanon wajen mai da murtani ƙasar mamaya ba. Kuma sannan ya ce wai me kuka ɗauke mu ne? Ya ce ku da kanku kuka je kuka saidawa ƙasar mamaya, American da ƙasar mamaya ƙasar ku. Gashi kuna gadarar kuna da gwamnoni, kuna da gadarar ƙasar ta 'yan Lebanon ce, amma haka kun kasa hana ƙasar mamaya ta zo ta dinga kashe talakawanku. Kuma asali ma kun sai da 'yan Lebanon, kun sai da Lebanon. Gashi nan kuna kallo ana kashe talakawanku, kullum sai an kai hare-hare da sunan cewa za a yi sulhu, kuma bayan an yi sulhu ma sai an kai wannan hare-haren. Ya ce idan ku kuna ganin cewa wasu ƙasashen ne za su wuce gaba wajen a yi sasanci, ya ce ina Gaza? Ya ce Gaza an yi sasanci, wato Palestine an yi sasanci so ɗaya ya fi so 10 da ita da ƙasar mamaya, wanda munafukan ƙasashen Larabawa su ne suka zauna wajen yin wannan sasancin. Iran ta ce da da ita aka zauna, ta ce wallahi da ƙasar mamaya bata isa ta kai hari Gaza ba a yanzu. An zauna da ƙasashen da kuɗin da ƙasashen Larabawan, irin su Masar, irin su Jordan, irin su Dubai, wanda an yi sasanci a Palestine, amma har gobe ƙasar mamaya tana kai manya-manyan hare-hare a Gaza, a Palestine, tana kashe talakawan Palestine a lokacin da ku da ku aka zauna aka yarjejeniya wajen tsagaita wuta, amma gashi kuna kallo ƙasar mamaye tana kai har kun ja baki kun yi shiru. Yace muna so mu tabbatar wa duniya cewa ba ku da amfani, ba za ku iya kare talakawanku ba, asali ma ku ne kuka sai da ƙasar Lebanon. Kuma sannan dole ne mu sa baki a ƙasar Lebanon, saboda mun tabbatar da ku ɗin karnukan Yahudawa ne, kuma aiki kuke wa Yahudawa. Da a ce mu irin ku ne, da yanzu sun mamaye Lebanon ɗin ma baki ɗaya. Martanin da Abbas Araghchi ya maida shugaban ƙasar Lebanon, wanda yana ji yana gani ana kashe al'ummarsa ya kasa komai, kuma sannan ya ce dole ne su sa baki a Lebanon. Ya ce ba ma Lebanon ba, duk wata ƙasa a Middle East dole sai sun sa baki, sun dakatar da ƙasar America da ƙasar mamaya wajen zaluntar mutane da suke da kuma kashe mutane da suke yi nan gaba kaɗan. Kuma idan ƙasar mamaya ko ƙasar America ta sake ta kashe wani talaka nan gaba ko ɗaya, za su ɗauki mummunan murtani, ba ma a ƙasar Lebanon ba, a dukkan ƙasashen Larabawa. Alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a. Lokaci dai yana zuwa, ƙarfin Iran yana fitowa, kuma tana shiga da ƙarfi sai ta saita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya, don ba su da.